Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal alamin ala ma jibdu ana. Alhamdulillah. Wannan alamin ka zo ka duba na kaman ƙarin yayi kaɗan da yawa. Alhamdulillah. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka fara na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 3 ga uku ne ko? Ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 20 kenan ga watan biyu, watan Fabrairu kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Jiya mun kai ƙarshen Suratul Ma'arij. Yau za mu fara sabuwar sura, ita ce Suratu Nuhin alaihi salam. Ita wannan sura, Suratu Nuhin alaihi salam, an saukar da ita a Makka, tana da aya guda 28, kuma ita ce ta 71 a jerin surorin Alkur'ani. Kuma ita wannan sura tana daga cikin surorin da ake karanta su domin neman biyan buƙata, musamman idan mutum ya zama na cewa akwai wani abu nashi wanda yake mai girma, to sai ya zama wannan abun kaman bai amfanar da shi. To idan mutum yana yawan karanta Suratul Nuhin, abin zai zamanto mai amfani insha Allah. Misali, mutum ya zama yana cikin noma irin karama na gida ga yauna kenan, ko irin ya karamar gona, to sai ya zama ya zo ya samu gona babba tashi wadda ta fita gida, yana nomawa, amma abin da yake samu na amfani ko bai mishi yalwa ko bai wadatan shi, ko kuma abin da yake kashewa a gurin noman yakan zama bayan ya ƙara noman da ƙyar ma zai iya fidda kuɗi. To idan mutum yana karanta Suratu Nuhin, insha Allah, Allah zai sanya wannan abin ya zamanto mai amfani a gare shi. Haka nan in mutum ya zama na kaman ko a ce mutum yana da mota ko yana da wani abu na kasuwanci ko kamfani, abin bai ba shi abin amfani. To insha Allahu idan mutum yana karanta Suratu Nuhin, Allah zai warware mushi wannan rashin amfanuwa da abin. Ana karanta ta kafa 71 adadin jerinta na Alkur'ani. Kuma ita wannan sura, Suratu Nuhin, ta ambaci Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Duk da yake a Alkur'ani wannan tana daga cikin surorin da aka ambaci Annabi Nuhu din ba da yawa ba. Akwai surorin da aka ambaci Annabi Nuhu a baya da yawa, wanda bayanin ya fi na wannan sura, kamar cikin Suratu Hud, kamar cikin Suratul Araf, kamar cikin Suratul Shu'ara, kamar cikin Suratul Mu'minun, kamar Suratul Anbiya. Duk an faɗi a kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Amma a wannan sura ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka ambace ta da sura Suratu Nuhin, duk da yake ba ita ce ta ambace shi da yawa ba. Waɗancan surorin sun fi ambatan shi da yawa. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam akwai kisoshinsa a surori da yawa, a Bakara, Ali Imrana, a Arafi, Anbiya, duk akwai sunan shi a ciki. Amma sai aka ware Suratu Ibrahim, wanda ambatan da aka mishi a Suratu Ibrahim din, in ba a faɗe shi a wasu gurare ba, da kisar ba za a fahimce ta sosai ba. To haka Annabi Nuhu, da yawan malamai suna cewa Allah ya zaɓa Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, shi ya sanya ko da an ambace su a wani guri, sai kuma aka yi tasisin su a wani guri. Ba kamar kisar Annabi Yusuf ba ko alaihi salatu wasalam. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam an ambace shi a surori guda uku ne kawai, amma duk inda aka ambace shi sunan kawai aka ambata. Inda aka ba da kissar shi cikakke bitafsilin, babu kowane abu da aka rage, jumlatan kamilatan bitafsil, to ita ce Suratu Yusuf alaihi salatu wasalam. To.
To saboda haka wannan sura ana kiranta da Suratu Nuhin alaihi salam. Kuma wannan sura tana daga cikin surorin da yake da kyau mutum ya san fassara su, domin suna da tarihi, suna da abubuwa mai ma'ana da mutum zai fahimta. Na farko, shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine annabin da Allah ya aiko ya daɗe da mutane fiye da sauran annabawa. Sannan shine annabin da alaihi salatu wassalam Allah ya jarabce shi jarabawar da aka yi ma wasu annabawa gefenta shi sai aka haɗa mai duka. Allah ya jarabce shi da matsala na mata na aure. Allah ya jarabce shi da matsala na 'ya'ya. Allah ya jarabce shi da matsalan jama'an gari. Kuma duk waɗannan jarabawan da Allah ya mushi, sai kuma Allah ya bashi tsawon rai. To ka san idan musiba ma ta zo, in aka daɗe ana cikin musiba, ta fi zama musiba fiye da musiba ta zo kaɗan. Misali, muƙaddara mutum yana da waya, sai wayar shi ta faɗi. Ya shiga cikin kunci na damuwa, an wayar shi ta faɗi ko an sace mai waya, amma yana da halin da zai siya wata. So da ka wayan ta faɗi a Samaru, kawai ya dawo PZ ya zo ya siya wata, ya koma. Zafin rashin wayan bai kai na wanda shi wayan ta faɗi ba shi da abin da zai siya ba. Shi zai fi jin zafi. Ga zafin ba wayan, ga zafin bai da abin da zai siya. Amma wanda yake da abin da zai siya zai zo mai da sauƙi ko? To saboda haka shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Allah ya jarabce shi jarabawa ba ƴar ƙanƙanuwa ba. Saboda haka jarabawa shi tana da girma. Shi ya sanya yake da kyau mutum ya san tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, domin ya ga darussan da Annabi Nuhu din alaihi salatu wasalam ya fuskanta, shi ma mutum sai ya zamanto darasi a gare shi. Allah ya ce, bismillahir rahmanir rahim, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzira qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inna haƙiƙa mu, inji Allah. Kamar yadda muka sha faɗa kowane lokaci, idan wannan nunun ta zo ba tana nunin na mataimaka ba ne. Shi Allah baya neman taimakon kowa. Kowa ne ke da buƙata gurin Allah, amma shi Allah bai da buƙata a gurin kowa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Ka ce Allah shi kaɗai ne tal, ƙwara ɗaya ne tal. Allahu samad, Allah shi ne wanda kowa yana da buƙata a gurin shi, shi kuma bai da buƙatar komai a gurin kowa. Lam yalid, Allah bai haihu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan, ba shi da wani irin shi ahadin, ko mutum ɗaya ko halitta ɗaya da sararin duniya. Wanda in Allah na son wani abu zai ce to tunda ni na kasa wane yayi, ko kuma tunda ni ban da shi wane yayi, babu wannan mutum. To Allah maɗaukakin sarki ba shi da mataimaki ko ɗaya. A nan wannan nunun, kamar yadda Shehu Abdullahi ya faɗa a Miftahu Tafsir, nunul azamati kenan, nunin ce ta girma. A nan duniya waɗanda suke da wani ɗan ɓangaren shugabanci, a ce ko mutum yana ɗan majalisa ko yana kai ko kansila ne ma, idan yi wani aiki ko ya aikin yake, za ka ji yana cewa mun yi kaza, mun yi kaza. Ba fa shi da wani ba ne, shi kaɗai ne. Wannan nunun ɗin nunul azamati ce. Haka nan gurin girmama manya, ka ringa kira da sunan jam'i girmamawa ne. Idan kuna magana da sarki, ba za ka ce ma sarki ranka ya daɗe, ina so na zo na ganka gobe. In ka ce haka ya yi daidai, amma abin da ya fi girmamawa, Allah ya ba sarki nasara. Ina son sarki su bani lokaci na zo in gansu gobe. Yawa su a gurin kalma in kai jam'in to girmamawa ne. To saboda haka wannan nunul azmati kenan. Inna haƙiƙa mu, in ji Allah, arsalna nuhan, lalle mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kalmar Nuh daga naha ne, ya nuhu, ma'ana shi Annabi Nuhu yana yawan kuka da damuwa akan halin rayuwa da halin mutuwa da halin da zai samu kan shirin tashi alkiyama. Saboda haka wannan sunan daga na kururuwa ko na kuka ne, wata mai yawan kuka ne da halin da yake ciki a kowane lokaci. Shi kuka yana janyo wa mutum ɗaukaka tsakanin shi da Allah. Duk lokacin da mutum ya zama yana kuka domin nuna gazawan shi a gurin Allah, to wannan kukan alhairi ne gare shi. Allah ya ce inna arsalna nuha, haƙiƙa ma'aiki Annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa gurin mutanensa.
Duk annabawa ana aikensu ne zuwa gurin mutanensu. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna, a wata kisar Annabi Yunus ko Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. To Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalina, kaga yana daga cikin manzannin Allah, amma shi sai aka faɗi cewa an aike shi zuwa gurin mutane 100,000 ko su dan wuce da kaɗan. Shi kuma Annabi Nuhu kaji Allah ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi, mun aiki Annabi Nuhu, amincin Allah su tabbata a gare shi, zuwa gurin mutanensa. To kaga mutanen shi kawai. Shi ko manzon Allah fa illa ka fatan linnasu bashiran wa naziran. Shi manzon Allah an aike shi gurin dukkan mutane gabaki ɗaya. Dukkan mutanen nan ya zamanto bashiran wa naziran, mai gargaɗi mai tsoratarwa. Shi Ibrahim a diwani yana cewa bashirun nadhirun muqsidun wa huwa Qasim ko jawadun karimun basirul kaffu min ima. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama basirun, bashirun mai bishara ne, nazirin mai tsoratarwa ne. Saboda haka shi manzon Allah an aike.